Ɗaukar ƙwararan matakan tabbatar da ganin an sako dukkanin jarabawoyi na kammala makarantun sakandare na ɗaliban jihar nan na makarantun gwamnati da aka riƙe tsawon shekaru 10 daga hukumin jarabawa WAEC da NECO a ƙarara su ne muhimman ababen da suka biyo bayan ayyana dokar ta ɓaci da Gwamna Dauda Lawal ya yi a ɓangaren ilimi a shekara ta 2023. Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Datoma Dawaki, ya dai yi wa manema labarai bayani game da rukuni na ƙarshe na waɗannan jarabawoyi da hukumar shirya jarabawa ta ƙasa wato NECO ta sakowa a jihar Zamfara na shekara ta 2014 da shekara ta 2015 da shekara ta 2016 da shekara ta 2017 da kuma shekara ta 2018.
Da wannan za mu ga cewa da zarar aka bayar da wannan takardu, babu sauran jarabawa ta ƙasa ko guda wadda jihar Zamfara ke bin waɗannan hukumomi na jarabawoyi. Cikin iyawan Allah, mai girma Gwamna Dauda Lawal ya yunƙura, ya yi hoɓɓasa, ya biya.
Kwamishinan ya jaddada aniyar gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na ci gaba da baiwa sha'anin ilimi mahimmancin gaske, musamman ta hanyar tabbatar da ganin ana biyan kuɗaɗen jarabawar kammala makarantu a kan kari. Yana mai ba da tabbacin cewar a wannan mako za a tabbatar da dukkanin waɗannan takardu na shaidar kammala karatun da aka sako an hannunta su ga makarantun da lamarin ya shafa.
Akwai broadsheet nasu na wanda ke nuna ga result ɗinsu wanda aka yi, sannan akwai kuma ita certificate original wanda aka ba kowa da kowa wanda za su karɓa. Kuma muna shaida ma al'ummar jihar Zamfara da iyaye da maga'isa da masu ɗaliban waɗanda suka ƙara karatu cewa wannan takardu na shaida da za a ba su, to kamar yadda dai mai daraja Gwamna Dauda Lawal ya umarta, za a bayar da su ne kyauta, ba za a anshi kuɗi ga hannun kowa ba.
Daga bisani dai Malam Datoma Dawaki a hukumance ya hannunta waɗannan takardun shaidar kammala karatun da hukumar shirya jarabawar ta ƙasa wato NECO ta sako wa jihar Zamfara ga daraktan kula da jarabawa na ma'aikatar domin miƙa su ga makarantu a sassa daban-daban na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.